Gaskiya. Da Allah ki shirya ne sai ki ci gaba da mata ki shirya.
Body like butter.
Abba. Masha Allah. Ke smiling ya kamata.
Smiling ya kamata ki.
Jin daɗin rayuwa.
Ayyiriri, amarya Rahama Sadau ta shige daga ciki. A wannan Asabar ɗin ne 9 ga watan Agustan wannan shekara ta 2025 aka ɗaura auren fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Rahama Sadau, tare da angonta Ibrahim Garba a bisa sadaki ₦300,000.
Sunana Ibrahim Muhammad Lawal, wanda aka fi sani da Alhaji Bala. Ni ne waliyin Ramatu Sadau Ibrahim. Na ba da aurenta ga Ibrahim Garba bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam, bisa sadaki ₦300,000, kuma mijinta Ibrahim Garba ya biya na kaɗan. Jama'a, shi da wannan aure a tsakanin su.
Auren na Rahama Sadau ya shammaci mutane da dama, inda da farko-farko ma wasu har sun fara karyatawa, kafin daga bisani abin dai ya tabbata kamar wasa, ashe gaskiya ce, ta riga ta shige daga ciki. Amaryar da danginta sun yi matuƙar ƙoƙari wajen ɓoye shirye-shiryen wannan aure, inda ko alamunsa babu zato babu tsammani, kwatsam kawai sai ya faɗo mutane a shafukan sada zumunta. Tuni dai mutane da dama a shafukan sada zumunta ke ta taya ta murna da kuma yi mata addu'o'in cewa Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da wannan miji nata. Allah kuma ya sa wannan gida gidan zamanta ne. Ga abokan sana'ar ta kuma, haba, dama ai kaɗan ake jira. Tuni su ma suka cika shafukan sada zumunta da taya ta murna. Uban gidanta a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Ali Nuhu, shi kama tsaban zumuɗin wannan aure da Indiyanci ya taya ta murna.
Wannan ranar.
Shi ne ai.
Ranar bikinka, biki uku kike yi a duniya.
Sosai kuwa.
To yanzu ga na biyu ki.
Eh mana, a'a. Mu ma sai mu miki huɗu ban ai. An ɗaura, an ɗaura. Kin zama matan oga. Allah mun gode ma. Yanzu kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko wando, kin zama ɗauko hula. Yi na yi bari na bari. Yawwa. Yawwa. Ko me zaki, ko ruwa zaki sha sai kin gaya mishi. Ko ruwa zaki sha sai kin gaya mishi. Yawwa. In miji ya ce fari ne, fari ne. In ya ce baki. Yawwa.
Duk musulunci ya yarda da shi. Yes.
Sosai kuwa.
Allah ya bada zaman lafiya.
Amin,
Allah ya kawo zuri'a ɗayi ba. Allah ya kawo 'yan bibbi so uku.
Amin, amin.
Allah ya sa albarka. Allah ya sa abokin arzikin ki ne. Allah ya sa tare za ku yi ƙarshen rayuwa.
Amin, ya Amin ya rabbi.
Allah kuma ya kama saura kowa nashi.
Amin.
Yawwa. Masha Allah. Congratulations.
Ita ma ta wallafa wannan shirye-shiryen biki nata a shafukan ta na sada zumunta, inda a cikin awa 2 rak akalla mutum 20,000 suka taya ta murna da yin tsokaci a comment section a shafinta na Facebook. Haka a shafinta na Instagram sama da mutum 4,000 suke ta yi mata congratulation.
Ga goron aure na.
Wani auren ki?
Is with Fatima. Fatima na wayan.
An gama magana. Ta ci?
Lafiya lau, ba gajiya, sannu.
Goron aure ne.
Masha Allah. To masha Allah.
An haifi Rahama Ibrahim Sadau ne dai a ranar 7 ga watan Disamban 1993. Kinan dai yanzu tana da shekaru 32 a duniya. An haife ta ne a jihar Kaduna. Rahama Sadau dai ta fara raye-raye da kuma wasanni na waƙoƙin Indiya a jihar Kaduna tun tana ƙaramar yarinya. Har ma tun a lokacin ake mata laƙabi da Priyanka Chopra, wata shahararriya a Indiya.
Daga nan likafa ta ci gaba, inda ta fara shahara a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekarar 2013. Ta fara haskawa ne kuwa a wani fim da ta yi shi tare da Ali Nuhu mai suna Gani ga Wane. Rahama Sadau ta samu lambobin yabo da dama, ciki har da Best Actress Kannywood a gasar City People's Entertainment Awards a shekara ta 2014 da kuma shekara ta 2015. Sannan kuma ta samu Best African Actress a African Films Award na shekara ta 2015. Sannan kuma an bata award a matsayin Face of Kannywood a shekara ta 2016. Wani tarihi da Rahama Sadau ɗin ta kafa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda kuma har yanzu ba a samu wanda ya taka shi ba, shine ta kasance tana yin fina-finanta na Hausa, wato a Kannywood, sannan tana yin na Turanci a Nollywood, sannan kuma ta taɓa yin na Indiyanci ma a Bollywood. Daga cikin fina-finanta na Turanci da suka shahara akwai irin su Up North, Zero Hour, Chief Daddy, The Two Aishas, Conversation in Transit da dai sauransu da dama. A shekara ta 2016, Rahama Sadau ta shiga cece-kuce mafi girma a rayuwarta ta Kannywood a lokacin da aka dakatar da ita daga fina-finan Hausa saboda rawar da ta taka da wani mawaƙin kudancin Najeriya mai suna Classiq. Amma daga baya an janye bayan ta bada haƙuri. Ɓangaren fim kenan. A ɓangaren kasuwanci ma, a nan ma ba a bar Rahama Sadau a baya ba. Ta buɗe kamfanin Sadau Pictures da shirya fina-finan Hausa, Sadau Beauty na kwalliya, akwai kuma shagunan kwalam da makwalashi da ta bubbuɗe a Kaduna irin su Sadau Homes da kuma Yokohama. Baya ga harkan fim da kasuwanci, Rahama Sadau ta shiga harkan ayyukan jin kai, inda ta kafa gidauniyarta mai suna Ray of Hope, wanda take taimaka wa mabukata, musamman wanda suka shafi mata da kuma matasa. Ƙungiyar ɗalibai na Arewacin Najeriya ma sun taɓa naɗa ta a matsayin jakadiya ta zaman lafiya, wato Peace Ambassador. Sannan Rahama Sadau ta yi ƙaurin suna a shafukan sada zumunta wajen jan magana. A lokuta da dama ta sha jan magana a kan yanayin shiganta wajen halartar wasu bukukuwa da dama. Amma daga bisani duk wannan jan maganan ya lafa, musamman da ta gano lakanin, inda ta riƙa raba give away ta toshe bakin 'yan comment section. A fagen siyasa ma ba a barta a baya ba, inda a yanzu haka Rahama Sadau tana daga cikin 'yan Kannywood kalilan wanda suke riƙe da manyan mukamai a gwamnatin tarayya. A yanzu dai da wannan auren nata ta buɗe wani sabon babi a rayuwarta. Sannan wannan aure an ɗaura shi ne bayan kwanaki 50 cif cif da rasuwan mahaifinsu. Wanda wannan aure nata, kamar yadda wani ƙaninta ya bayyana a hirar da aka yi da shi, ya bayyana cewa na daga cikin cika wasiyar da mahaifinsu ne ya bar musu.
Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wa ne a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To, da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu, kowace ta yi alkawari in Allah ya daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya yarda one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shi ne ya kai ga yanzu. Za ka kai ma yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin shi. Ne aka yi na Rahaman yanzu, aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300,000.
₦300,000. Wane ne angon haka?
Ba fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Alan Ibrahim.
Shi ma yana cikin harkar fina-finai ɗin ne?
A'a, wani mutum ne daban.
Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Eh to, ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane, da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yanda da wanda bai sani ba, da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka daura officially, sai a yi posting yau an daura aure, kamar yacce aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda dai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗaura ba, an ɗauki lokaci ana nema.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da yan uwan nashi, shi da yan uwan namu, mu kowanne duka an ɗan sassan juna, so ana dai communicating na yan uwa sama sama haka.
Kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ida?
Eh, dama ai diversion aka yi, aka ɗan yi diverting magana, saboda mun ji maganar na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. To sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na 'yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauran state. Aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren.
Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mai shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. So tun da dai har hakan ya faru, tun in Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru.
To a sanin da kai mata na yar uwarka, yanzu gashi ta zama mata aure, a cikin ɗabi'unta menene zaka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga?
Haƙuri da kau da kai. Tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan pressure. Ba komai bane duk abin da aka kawo komai. Tana ɗaya daga cikin wanda akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ne ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi ƙoƙari ya kika ɗauke pressure ko kuma maganganu ko waye ko me. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda biyu zuwa uku wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta na har abada, ba za a taɓa jin ta ba.
Wani irin fata kake mata da ita da angon nata?
Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce za ta raba su, Allah yadda.
Assalamu alaikum, sunana a Injiniya Sale.
To kamar menene alakar ka da Rahama Sadau?
Mahaifinta da mahaifiyata ya da kanwa ne.
Kai ne muka gani a cikin bidiyo haka kana bata goron ɗaurin aurenta, kana cewa gashi ta ci misali, ya abin ya kasance?
Wurin ɗaura auren, na fito daga wurin ɗaurin auren kenan, sai na zo gida ina mata albirshi cewa an ɗaura, kuma ga goron ɗaurin auren ta da shi ne muke kaga wannan bidiyon da ka gani.
A wanne masallaci ne aka ɗaura auren?
Nan masallacin Anguwar Rimi ne.
To ka kawo mata goro, wannan goron da ka kawo mata da ka bayan da ka kashe bidiyo, me ta ce dangane da wannan goro?
A cewa ta yi wai shine ka kawo min goron, gama ina cin goro ne, ce wannan special goro ne, wannan goron baki taba cin irin shi ba, kuma baki taba cin irin shi ba. Ga dariya ce kuma haka ne fa, special goro ne wannan.
To Allah Ubangiji ya bata zaman lafiya.